Zawwajnakaha. An riga an ɗaura auren, an gama, sanar da shi aka yi, kawai sai dai ta tare. Amma duk da haka ba kira sunanta ba. Ina fata an gane. To Nana Maryam ba ma kiran sunanta ba, har sura aka mata guda, Suratu Maryam. An fahimci wannan abin da kyau? To abin da gaban da zan so na ainihin dan ce wani abu a kai kafin mu shiga karatu shine Annabi Isa ya yi magana yana cikin tsumman goyo. Haka ne ko ba haka ba? Dama Allah ce wa yukallimu nasa fil mahdi wa kahalan, yana cikin tsumman goyo. Wannan abun al'ajabi na a wurin Kiristoci. Ai ya kamata ya zamo dan Allah. Ina fata an gane. Dan ga jariri na magana. To ai ba shine farau ba waɗanda suke magana cikin tsumman goyo. Ina fata an gane. An samu waɗanda suke magana suna jarirai ba ɗaya ba, ba biyu ba. Annabi ya ba da labarin adadi da yawa a cikin hadisai kamar da suka tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Hadisai guda biyu zan karanta. Ɗaya hadisin hadisi na muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi kan fitar da wannan hadisin daga babban sahabi Abdurrahman dan Sakhar, Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, Ad-Dausi, ya ce lam yatakallam, inji Annabi alaihi salatu wassalam, fil mahdi illa thalathatu, babu wanda yayi magana a cikin tsumman goyo sai mutane uku. Wannan hadisin ya zo da uku, amma wasu ɗansu hadisai kuma sun zo da wasu daban. Ina fata an gane. Wannan ga ɗalibin ilimi ya san akwai irin wannan a hadisi. A faɗi adadin wani abu ba ana nufin iyakansu ba kenan. A lokacin iya abin da aka ba da labari kenan. Ila daga baya kuma Allah sake ba shi labarin wasu. Dan duk abin da yake ba da labarin shi ma wahayi ake mishi. Dan baya na abun ya faru. Sai ya ce to babu waɗanda suke magana cikin tsumman goyo sai mutane uku. Na farko sai ce Isa ibn Maryam, Isa ɗan Maryam. Daga nan Annabi ya gama, dan kisan shi na Qur'ani, ba sai ya ce muku an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza ba. An gane ko? Sai ya ce na biyu wa sahibu Jurayjin, da kuma Jurayju, da kuma abokin Jurayju, afwan, sahibu Jurayj ko ma'abocin Jurayju. Jurayju shine sahibul qissa. To sai Annabi da ya ce sahibu Jurayj, sai ce wa kana Jurayjun rajulan abidan. Shi Jurayjun nan wani mutum ne bawan Allah na gari, mai ibada, mai bauta. To me zai faru? Fattakhadha sawma'atan fa kana fiha. Sai kasance ya riƙi sauma'a. Sauma'a shine ɗakin ibada wanda malami na Yahudawa zai shiga yana ibada. Yasa Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dhum bi ba'd lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fi ismillahi kathira. To sawami'u jam'i ne na sauma'a. Sauma'a shine guda ɗaya, ɗakin bauta na malamin Yahudawa inda zai gina ya keɓe kanshi yana ibada a ciki. Ya shiga halwa kenan ko ba, amma halwa fa ta ciwa ciwa ba. Ina fata an gane. Ita halwa Yahudawa sun yi ta, Kiristoci sun yi ta, kuma a addinin da Allah ya yarda da shi, bisa addinin Annabi Musa da Annabi Isa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi halwa, ya zauna a kogon Hira kwana 90 yana halwa. Ina fata an gane. Yasa Alfazazi a cikin Ishiriniya ya ce bi gari Hira'in mufridan ya tahannasu. Ya zauna cikin kogon Hira shi kadai yana ta ibada. To a nan ka keɓe kanka kana ibada ba ka fita, a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne da an hana. Duk abin da zai hana ka zuwa sallan jami'i, wannan abun bai halatta ba. Ku gane wannan abin da kyau. Shi yasa ko itikafi sai dai kai shi a masallaci, ba itikafi a gida, sai dai na 'yan awanni in za ka yi. Ka shiga itikafi daga bayan sallan asuba zuwa kafin azahar ka fito ka tafi masallaci. Amma waƙa shiga wata halwa ba fita sai bayan kwana 40, ba ka sallan jami'i, wallahi tallahi kuskure, bid'a ce tsantsa wanda Annabi bai karantar da wannan ibadar ba, sahabbai ba su yi ta ba, tabi'ai ma ba su yi ta ba. Yanzu misali akwai wani babban waliyi da aka yi a nan ƙasan a jihar Yobe. Kwanan nan wani daga cikin mabiyan shi ya fito ke cewa su fa waliyinsu ba taɓa waliyi ma irin shi ba. Ka san kullum haka suke, kowa ƙara ƙoƙarin ɗaukaka waliyin shi yake. Sai ce waliyinsu ya shiga halwa na shekara 20.
Shekara 20 ba sallan jam'i, ba sallan juma'a. Wani irin halwa ne wannan? Wanda hadisi annabi ya ce idan ka bar juma'a sau uku, kai kalmar shahada. Sati 3 baka je juma'a ba, lafiyanka kalau, babu wani uzuri na tafiya, baka tsinci kanka a halin da za a ce kar ka je sallah ba, a juma'a ta sare a kanka haka kawai har sau uku, to ka sake kalmar shahada. Ana jin tsoron za ka yi ma rasa imaninka, ko kuma Allah ya ainihin toshe zuciyanka. To sai ce waliyinsu ya shiga halwa shekara 20, akwai yarsa sai ya dawanci, ya faɗi sunanta. Wai ran da aka haife ta ya shiga halwa, ran da ya fito ya ɗaura mata aure. Ba ta san babanta ba. An gane ko? Sannan wannan waliyin nasu kuma ya yi saukan ƙur'ani sau miliyan 70. Miliyan 70. Sannan kuma ya saukan ƙur'ani miliyan 10 ya ba Sayyidina Abubakar kyauta. Ya ƙara miliyan 10 ya ba Sayyidina Umar kyauta. Ya ƙara miliyan 10 ya ba Sayyidina Usman kyauta. Ya ƙara miliyan 10 kuma ya ba Sayyidina Aliyu kyauta. Sai ya ƙara miliyan 10 ya ba Abul Abbasi. Ina fata an gane. To kaga ya ƙara wata miliyan 10 ya ba wa na Senegal. To kaga waɗannan abubuwan gaba ɗaya tatsuniya ce. Ban kira sunan kowa ba. An gane ko? To kaga ya yi saukan ƙur'ani sau miliyan 130. To idan kai lissafi a shekara kwana 300, ka ɗauki ma shekaran kalanda na Turawa, Gregorian calendar, kwana 300 ne da 65. To idan kai lissafi 365 sau 100 nawa zai baka? Dubu ɗari uku da nawa? Da 65. To sha kai saukan ƙur'ani miliyan 100 da wani abu. Sai dai ko duk minti 30 yake saukan ƙur'ani. Ban gane ko kun gane maganan ba. To ire-iren waɗannan tatsuniyar da Allah daina yaudarar mutane da su. Sannan duk wata ibada, duk wani matsayi da zaka kai a cewa an yafe maka sallah, wallahi ƙarya ne. Annabi Isa ya ce wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan, matuƙar ina raye Allah ya wajabta min sallah. To dan me Annabi Isa an ce sallah wajibi ne akan shi, sannan kai ka zo ka ce an yafe maka sallah? Annabi da kanshi Allah ce da shi wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuqu wal aqibatu littaqwa. Suratu Taha, dab da bakin boda. To kaga a nan idan aka ce annabi wanda yake kowa da komai a cikin halitta ba a yafe mishi sallah ba, ƴaƴan shi da matan shi da jikokin shi da sahabban shi ba a yafe musu sallah ba, sai wani haka kawai dan Allah a Najeriya kuma ka yarda. Wani da hankalin dabbobi muke da shi. Ya kamata mu dinga jin irin waɗannan labarun a matsayin ta zo mu ji ta, kuma ta zo mun ji ta ta ƙurƙus gizo da ƙoƙi. Shikenan ka huta. Idan mai faɗan ya ɗan taɓo ya zama kai kana da hankali. Kar ka taɓa yadda a baka wani abun da za a ce an yafe maka sallah, wallahi ba musulunci ba ne ba. Duk abin da ya sa ka bar sallah wallahi ka kafurta. Ya zamo wannan shi ne aƙidarka. Babu wata ƙungiya da za ka shiga kowace ce a ce an yafe maka sallah kuma ka yadda, to an raba ka da imaninka ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? To Sayyidina Jurayj yana ɗakin shi yana ibada. To sai ya kasance mahaifiyar shi sai ta kwala masa kira yana cikin sallah. Ya Jurayj, in ji babar shi, Jurayj, yayi bari shi. Jurayj sai ce ya rabbi ummi wa salati, ga baba tana kira ta ga kuma sallah na. Sai ya fifita sallan shi akan kiran mahaifiyar, sai ci gaba da sallah. To a wata ruwaya an ce abun ya faru har sau uku, sai ran ta ɓaci, sai ta ce ya Allah kar ka kashe shi har sai ya ga fuskan karuwa. Ma'anan wannan magana shine ya haɗu da jarrabawa da sharrin karuwa. Tunda da har ina kiran shi ya zama wani waliyin da ba zai respect ina ba, ita a tunanin dan ba ta san me yake faruwa ba. Kuma Allah sai ainihin hana shi mata bayani, ai baba sallah nake, saboda Allah na so ya daga darajar shi. Allah sai ya sa wani abu ya faru da kai na jarrabawa, ka shiga bala'i da tashin hankali, in kai haƙuri alkhairi ne a gaba. Ina fata an gane. In ka duba manzo Allah, ai an kore shi a Makka alaihi salatu wassalam, baya so ya fita a Makka.
Jarrabawa ce. Kakannin shi da suka kafa Makka, shi ya fi kowa zama ɗan ƙasa. Ina fata an gane, su suka kafa Makka, amma yau an kore shi. Haka ya fita da baƙin ciki da damuwa, ya juya ya kalli Makka, ya ce, ke ce mafi tsarki a ban ƙasa, ke ce wurin da Allah fi so a ban ƙasa, in ban da mutanen ki sun fidda ni, wallahi ba zan fita ba. Makka ma haƙuri yake ba ta. An gane ko? To amma da ya tafi Madina, alkhairi ne ko ba alkhairi ba? Alkhairi ne. To ire-iren waɗannan jarrabawa in suka zo kai ma a rayuwa, duk jarrabawan da zaka samu a kasuwancinka ne, a karatu ne, tsakaninka da 'yan unguwa ne suka sama ido suka fitine ka, 'yan gari ne, makiya ne, wane ne, jarrabawa kowace iri, kai haƙuri, akwai alkhairi a gaba. Ina fata an gane. Dama Allah bai bare mutum babu jarrabawa. To a taƙaice dai Sayyidina Jurayj abin da ya faru da shi kenan. Ana nan, ana nan, Yahudawa kuma sun tsane shi dama. Sun dai kai salihin bawa na haushin ka suke ji. Kuma ɗan uwansu ne fa, yaran su ne. Annabi Musa ai ba Yahudi ne, Annabi Dawud, Annabi Suleiman, Annabi Isa, amma sun yi attempting ma kashe shi. Allah ce wa yaqtuluna nabiyina bi ghairi haqqin, a wani gu bi ghairi haqqi, a wani gu wa yaqtuluna al-anbiya'a bi ghairi haqqin. Suna dai kashe annaba ta kowace fuska. To Sayyidina Jurayj suka ga ya za a yi wannan mutumin su bata masa suna, tunda shi dai wai shi waliyi ne, kullum yana ibada. Sai suka haɗa kai da wata karuwa, ta ce in kuna so ni na san abin da za a yi. Ta je ta duk abin da za ta yi don ta yaudare shi, ina ya fi ƙarfinta. Akwai wanda shaidan ma baya bi ta gabansu. Ina fata an gane. Duk bala'in shaidan akwai inda ko zuwa baya yi. Sayyidina Umar mai annabi ya ce layin da ka bi shaidan baya bin wannan layi. Da Sayyidina Umar ya taho, shaidan sai ya haka. Ina fata an gane, ya canja hanya. To haka shi ma Jurayj ta yi duk abin da za ta yi, abu ya gagara. Me ya faru a ƙarshe? Sai ta je ta samu wani makiyayi, suka haɗa kai, ya mata ciki ta aihu. Waye miki ciki? Ta ce Juraiju. Akwai fitina sama da wannan? Aka zo kuma aka fito da shi a ɗakin shi, aka dinga dukan shi, aka rusa ɗakin, ba ma ce mishi ga abin da ya ba. Ina fata an gane, ba ma ce mishi ga laifin da ya ba. Mene aka ce ai kayan wannan ciki? Ya ce ni aka ce ina ɗan? Aka ce gashi ne. Ce to ku bani minti kaɗan, bar ne na fila. Ya sallah ya gaya wa Allah. Yana fitowa sai ya taɓa cikin jaririn, ya zungure shi haka, ya ce waye ubanka? Man abuka? Jariri, waye babanka? Ya ce makiyayi ne, yana wuri kaza, aje a same shi. Ina fata an gane. Shikenan ya wanke shi. Sai gashi na suna rungumin shi, ya wali wallahi, suna ba shi haƙuri. Dan sun ga abun mamaki, ya taba jariri kuma yayi magana bi izinin lahi. To kaga wannan yayi magana, ba Annabi Isa ne kada ya taba magana na jariri ba. Annabi ne ba da labarin wannan a cikin hadisi ingantacce. Ya sake ba da labari kuma a cikin dai wannan hadisi, ya ce a lokacin Banu Isra'il an yi wata mata tana shayar da jaririnta, sai wani mutum ya wuce, ya ci ado, wato a doki mai tsada, kamata yana cikin wata mota mai nishi. Ina fata an gane, ka sa ko mota mai nishi ko? To shi ma ce irin wannan mota mai nishi din, idan a yanzu ne, yana kan doki. Ka san idan ka samu waɗanda suka san doki, akwai dokin da sun gan shi za ce ƙarshen magana kenan. To irin dokin nan na ƙarshe ya wuce aka yana tafiyan takama, mai arziki ne. Sai ta ce Allah ka sa ɗana ya zamo irin wannan. Ɗan yana shan nono sai ya saki, sai ya kalli wanda ke kan dokin, sai ce ya Allah kar ka sa na zamo irin wannan. A'a, mahaifiya hankalinta ya tashi, jaririya ba ta amsa, wanda bai kai lokacin da zai fara magana ba. Sai aka wuce da wata mata kuma ana dukanta, ana mata wulaƙanci, mazinaciya, kin yi kaza. Sai ta ce ya Allah kar ka sa ɗana ya zamo irin wannan. Sai ce ya Allah ka sa na zamo irin wannan. Sai mahaifiyar ta ce ya aka yi haka? Na maka addu'an ka zama mai kuɗi, ka ce a ba irin wancan ba. Na ma addu'a kar ka zama wannan wulakantacce, ka ce Allah sa ka zama irin wannan. Ya ce ai dalili, wancan da kika gani mutum ne babu Allah cikin rayuwar shi, fasiki ne, mujrimi ne kuma. Ina fata an gane, ba na addu'a na zamo irin shi. Duk wannan abin da kyalkyalin banza ne, jahannama zai tafi. Ina amfanin ado idan ya kare a jahannama? Babu shi. Duk daɗin da zaka ji a duniya, wallahi in ka mutu ka shiga wuta, aikin banza ne.
A kullum muna faɗa, idan ka dubi misali masu arzikin duniya a yanzu, a ce maka irin su Elon Musk misali na America, ko irin su Bill Gates, wanda shi fi kowa jimawa yana riƙe da wannan title ɗin, da duk ire-irensu, su Mark misali mai Facebook da sauransu. Kai da kake talaka aure biriji, ina fa ko aure shi'e, a gane ko a kowace anguwa ta bayan gari, wallahi in kana da imani, kana sallah, ka yadda da Allah da manzo da Qur'ani, wallahi ka fi su. Ina fata an gane. Za su fi ka kaɗai ne in sun yi kalmar shahada. Ina fata an gane. Amma matuƙar ba su da musulunci kuka mutu, wallahi kai ne wali, kai ne mai kuɗin. Ina fata an gane. To kar ka yadda wani abu na duniya ya raba ka da imaninka. To bayan wannan sai ya ce mata, ita kuma wannan da ke ga ana wulakantawa, sharri aka mata, kuma salihar baiwa ce, mutumiyar kirki ce, yar aljanna ce insha Allah. To kaga jariri ya sake yin magana. Sannan akwai Mashiɗa, ina ji akan shi zan tsaya saboda suna da yawa. Akwai Mashiɗa wanda kissanta kissa ne mai tsayi. Imam Ahmad ibn Hanbal, wancan hadisi ne muttafaqun alaihi, muttafaqun alaihi. Akwai Imam Ahmad ibn Hanbal ya fidda hadisi a cikin Musnad, da Imam Tabarani cikin Mujam, da Ibn Hibban, da Imam Hakim. Imam Zahabi ya ci hadisi ne hasan, da sauran malaman hadisi. Ibn Kasir ya kawo shi a cikin tafsiri, ya ce isnaduhu la ba'sa bihi. Daga cikin manyan-manyan malaman zamani, Allama Ahmad Shakir da ainihin Shu'aib al-Arnaut duk sun ce wannan hadisi ne hasan. Wannan wata mata ce aka ruwaito daga Abdullahi bin Abbas, yake manzo Allah ya ba da labari, ya ce lokacin da aka Isra'i da Mi'raji da shi, aka tafi da shi saman sama. Ina fata an gane. Ka sa annabi shi kaɗai je saman sama. Kun san saman sama ko? Ya ji har fadan Allah alaihi salatu wassalam. Ya ce atat alayya ra'ihatun tayyiba, sai ji wani irin kamshi yana busowa. Annabi sai ta mai mala'ika Jibril, ya ce ya Jibril, ma hadhihi ra'iha, wannan wani irin kamshi ne haka, daga ina wannan kamshi yake zuwa? Annabi yake tambayar mala'ika Jibril, ya ji kamshi ko ina. Faqala, sai ce hadhihi ra'ihatu Mashita ibnati Fir'aun. Ai wannan kamshin da kake ji kamshi ne na wata mata wacce take wa yar Fir'auna kitso. Yar Fir'auna, to wacce take mata kitso, to kamshinta ne wannan. Ah, abun mamaki, makitsiyar yar Fir'auna. Kun gane Hausa? To wannan kamshin nata ne. Menene labarin ta? Sai ce wa auladuha, da kuma ƴaƴanta, duk waɗannan kamshin nasu ne. Qala, sai ce qultu wa ma sha'nuha, menene labarin su? Menene labarin ita wannan mata? Menene labarin yaranta? Sai mala'ika Jibril ya ce bainama tamshitu ibnatu Fir'aun zata yaumi, wata rana tana wa ƴar Fir'auna kitso. Ku ji wannan kissan da kyau. Yace tana cikin gidan Fir'auna, tana wa ƴar Fir'auna kitso. Isaqatat al-mithra min yadayha, sai kibiyan da take ainihin kitson da shi sai ya faɗi ƙasa. Da kibiyan ya faɗi, kun san kibiya ne kitso ai ko? Ba kibiya na harbi ba. Da ya faɗi ƙasa, sai ita wannan matan sai ta ce bismillahi, za ta ɗauka, ta ce bismillahi. To a gidan Fir'auna kuma ba a yadda da Allah ba, ita kuma ta ce bismillahi. Sai ita ‘yar Fir'auna sai ta ce abi, babana kenan kike nufi ko wani daban? Ƙala, ta ce la, walakin rabbi wa rabbu abikin lahu. Allah shine Ubangiji na, shine ubangijin babanki. Babanki ma ba Allah ba ne ba, kawai ƙarya yake mana. Sai ita wannan yarinyar ta ce akhbiruhu bi zalika, zan fa gaya mishi ga abin da ya faru. Ƙala, ta ce na'am, ki gaya mishi. Fa akhbarat, sai ta bashi labari. Wannan fa da take min kitso din fa na ji tana bismillah, ta yi imani da Annabi Musa kenan. Ina fata an gane. Yanzu ta ce kai ba Allah ba ne ba. Sai ce aje a kamo ta. Fada aka zo da ita. Fa qala Fir'auna, ce ya fulana, ya wance, ya kira sunanta.
Ya ce wa inna laki rabban gairi, kina da wani ubangijin da ba ni ba? Qala na'am, tace kware da gaske, rabbi wa rabbuka Allah. Ta kalli idon shi. Ina fata an gane. Ka san hadisi ya tabbata, annabi yake faɗa alaihi salatu wassalam, ya ce babu gaskiyan da ya kai ka faɗi gaskiya a gaban azzalumin shugaba. Ka kalli shugaba azzalumi ka ce an yi zalunci ba a kyauta ba. Ina fata an gane. In an yi kaza a dinga kyautata mutane. Wannan abu ne mai kyau. Ba kawai ka je ka ce ba a musu addu'a, Allah ƙara ɗaukaka. Wannan munafunci ne kawai. An gano wani abin da kyau. Yana da kyau an ji a dinga musu nasiha, ko da baka yi zafi ba ne, ka ɗan ja ayoyi da hadisai wanda zai ɗan ratsa shi. Amma kawai aikin ku addu'a kawai, musu addu'a kullum Allah ɗaukaka ku. To a ɗaukaka je ina? Aje jahannama? A dinga musu dai nasiha, ana gaya musu gaskiya. Addu'a ma sai musu, Allah shirye ku da mu da ku gaba ɗaya, Allah sa muku imani da tausayi a zukata. Wannan shine addu'a da ya kamata, amma ba Allah ɗaukaka ku ba, Allah ɗora ka akan maƙiyanka. To ai ku ne maƙiyan nashi. Waɗannan malaman su ne maƙiyan shugabanni. Wallahi tallahi, Allah ya kiyaye. Sai ta kalli Fir'auna ta ce da shi, rabbi wa rabbuka Allah, Ubangiji na shine Allah kuma shine Ubangijinka. Fa amara bi baqaratin min nuhasin. Fir'auna sai aka kawo ta irin tukunya. Akwai ta tukunya da za ku ga ake amfani da su a irin ƙasashen Pakistan. Gari guda za ka tukunya, mutane ke kewaye ta suna gaure abincin da ke ci. Sai yasa aka kawo irin wannan tukunya, aka haɗa wuta, aka zuba ruwan zafi, sai da ya fara tafarfasa aka kira ta. To za ki bar Allah naki ki imani da Fir'auna ko kuma? Ta ce rabbi wa rabbuka Allah. Fir'auna ya ce to a fara jefa ‘ya'yanta. An san uwa da son ɗa, kila za ta janye. A kamo na farko a wurga, ta ce rabbi wa rabbuka Allah. A kamo na biyu a wurga, kin amince? Ta ce rabbi wa rabbuka Allah. Sai da aka zo na ƙarshe yana hannunta, daga shi sai ita. Aka jawo ta, ana ja tana ja, sai ɗan sai ya magana, ya ce ya mahaifiyata, kar ki ja da baya. Ya ce ki je ki shiga aljanna, za mu tafi. Ya ce azaban jahannama ya fi sauƙi akan, ya ce wannan azaban ya fi sauƙi kan azaban jahannama. Mu haƙura mu shiga wannan mu tafi aljanna ya fi akan mu yadda Fir'auna ne Allah mu tafi jahannama. Ɗan sai ya ƙarfafa mata gwiwa. Sai ta ce wa Fir'auna, to ina da ainihin zan yi roƙo guda ɗaya a wurinka. Ya ce menene? Ta ce roƙon da nake da shi guda ɗaya tak, idan aka gama kashe mu da ni da ‘ya'yana, a tattara ƙasusuwanmu gaba ɗaya kaf, abun nemi aure ɗaya, a sashi a cikin likafani guda ɗaya abun ne. Wannan alfarma ita kaɗai nake nema kamin alƙawari. To ku ga duk iskancin Fir'auna, ya ce mun muke alƙawari kuma za mu cika mishi. Kuma Fir'auna ya zartar da wannan alƙawarin. Da aka kashe ta, ya ce to mu cika mata fa alƙawarin da muka mata. Duk iskancin kafuran da ba sa karya alƙawari. Ku ga bambancin su da musulman yanzu. Kafuri a da in ya maka alƙawari, wallahi ba zai ci amanan ka ba. Amma a yau musulmai 10 za ka alƙawari da su, in Allah da guda tare sun disappointing ɗinka. Musulmai a cika masallaci kuma sallan juma'a da sallan idi. Ka ɗauki Abu Sufyan, matsayin shi na kafuri, kuma wanda yake adawa da annabi, wanda in zai samu yadda zai kashe annabi a lokacin yana so. Da sarkin Rum ya kira shi, ba mu labari game da wanda ya fito a garin ku yana cewa shi annabi ne, yaya kaza ɗin shi yake? Sai ya ba da labari, ai kaza ne. Tun da aka fara tambaye shi har aka gama biyu annabi ƙarya ba. Ya ce an zo gabar da na ɗan samu ƙofa da zan ɓata annabi. Ya ce amma sai na cina kar a ruwaito a tarihi Abu Sufyan ya taɓa yin ƙarya. Dan Allah ka ci. Ina fata an gane. Kafirai ne fa waɗannan, ba musulmai ba. Dan Allah haka muke a yanzu? Ina fata an gane. To shi yasa dole mu gyara. Kar kullum muna zagin shugabanni, mu ma haka muke. Don wannan ita ce matsalar mu. A zauna a tsine wa gwamna, a tsine wa sanata, a tsine wa ɗan majalisa, a tsine wa minista, tsine wa masu kuɗi, tsine wa kowa, kuma kai ma tsinanne ne. Wannan shine gaskiyar. To ka tsine wa kowa. A'a, kai din na kirki ne, shine abun tambaya. Wani talakan fa aka ba shi dama sai ya fi gwamna barna. Shi ba cinye du ba, kashe du zai zamo. Allah kiyaye. To ya kamata mu zamo mu ma mutanen kirki, Dan in muka faɗa Allah ya karɓa. To kaga wannan mutumin, a wannan mata da 'ya'yanta gaba ɗaya da aka jefa a wuta, annabi da ya je Isra'i ya ce ya ji wani kamshi yana tashi daga gidan aljanna. Wannan wani irin kamshi ne? Mala'ika Jibrilu ya ce kamshin matan da ke Fir'auna kitso ne da 'ya'yanta gaba ɗaya. Wannan kamshin ne yake tashi. Ina fata an gane. To kaga ita ma jaririn ta yayi me? Yayi magana. To waɗannan kaɗan ne daga ciki, ina ganin ya kamata mu tsaya, sai wata gaba kuma za mu sake ƙaro sauran. An gane ko? Wannan muna faɗa ne dan a san cewa Annabi Isa ba shi kaɗai taɓa magana ba. A tarihin musulunci an samu waɗanda suke magana, annabi ya ba da labarin su cikin hadisai kuma ingantattu, alaihi salatu wassalam. Kai tsaye za mu shiga cikin karatu. Mai Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع، يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa zukur fil kitabi Ibrahim, ya kai wannan annabi mai girma alaihi salatu wassalam, wa zukur, ka ba da labari, wa zukur, ka ambata. Mun faɗa rannan da muka fara karatu, wannan wawun ɗin wawul atafi ce, ataful qissati alal qissa. Tunda aka ce kaf ha ya ayin sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya, aka ba da labari aka gama, kissa ce. Sai aka ce wa zukur fil kitabi Maryam, wawul atafi ne, kissa akan kissa. Sai aka ce wa zukur fil kitabi Ibrahim. Duk wannan wawun din ana ce mishi wawun ne na atafin kissa akan kissa, ko atafin jumla akan jumla. Ina fata an gane. Dama atafi da wawun yana nuna jera labari ne, ba jera wanne fara faruwa ba. Sannan uzkur din fi'ili ne na amri, uzkur anta kenan, fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da aka ce fil kitabi, alifun da lamun din na ma'arifa ne, ana nufin alqur'ani. Wa dhukur fil kitabi Ibrahima, ai ka ba da labarin Annabi Ibrahim a cikin alqur'ani, ka ba da labarin jaruntan shi, ka ba da labarin gwagwarmayin shi, ka ba da labarin ainihin abubuwan da ya faru da shi, don kai karan kanka ka ɗauki darasi, sannan al'umman ka ma su ɗauki darasi. An ba wa annabi labarin Annabi Ibrahim ba don komai ba sai saboda yana cikin damuwa na Ƙuraishawa da abubuwa na tashin hankali da 'yan uwan shi irin su Abu Lahabin da suka sa shi a gaba da sharri da munafunci da ɓatanci. To kar ka damu, Annabi Ibrahim shi da babansa ma ya fara bugawa. Ka kwantar da hankalinka ya kai wannan annabi mai girma, ya kai ɗan gatan Allah, ka ba da labari cikin littafi dangane da Annabi Ibrahim. Innahu kana siddiqan, lallai sha Annabi Ibrahim ya kasance siddiqan, mai yawan gaskata Ubangiji shi. Shine siddiqan, ba mai gaskiya ba, a mai yawan gaskata Ubangijin shi. As-sadiqu shine mai gaskiya, as-siddiqu mai yawan gaskatawa. Ina fata an gane. Shi yasa al-Busiri a cikin Alburda yake cewa wa ma hawal gharu min khairin wa min ƙaramin wa kullu tarafin min al-kuffari anhu ami. Yace fasidqu fil ghari was-siddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil ghari min arimi. Yace fasidqu, manzan Allah kenan, shi kanshi shine gaskiya, yana cikin kogo. Wasiddiqu, Abubakar kenan, mai gaskatawa, su biyu suna cikin kogo. Ina fata an gane. Shine fasidiqu fil gari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil gari min arimi. Yace wiqayatul lahi khairun min mudha'afatin wa an mudha'afatin. A taƙaice dai as-siddiqu shine mai yawan gaskatawa. Annabi Ibrahim ya gaskata Ubangijin shi. Ai babu gaskata wanda ya kai ya mafarki an ce ya yanka ɗan shi kuma ya yadda tashi ya kira Ismail, to kai Ismail akwai matsala fa, amma ta alkhairi. Inni ra'aytu fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ya kai ɗana, to ni fa na gani a cikin mafarki ina yanka ka, me ra'ayinka?
Kaga sai ce babu wannan mafarkin na shedan ne, ko ba ka ba? Yace ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min sabirina. Yace ya babana, zartar da abin da aka umarce ka da shi. Ai wahayin annabawa ba tatsuniya ba ne ba, umarni ne daga Allah. Yace kawai ka yanka ni. Yasa Allah ce falamma aslama wa tallahu lil jabin, su biyun gaba ɗaya sun sallama. Aka kwantar da shi za a yanka. Wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Aka ce lalle ka gaskata mafarkinka. Shine as-siddiqu din. Yayi mafarki kuma ya yadda. Bayan ya zo zai yanka din, sai ga shedan ya ce kar ka yanka ɗanka. Sai ya ɗau dutse sai ya jefe shi. Ina fata an gane. Sai ya gudu ya can gaba ya sake tsayawa. Kar ka yanka ɗanka, sai ya ƙara bin shi, sake ɗaukan dutse ya jefe shi. Shine jamrat da suke Mina, ga wanda ya taɓa zuwa aikin Makka, a wannan wurin abun ya faru. Daga na aka samu jifan shedan ainihin a cikin aikin Makka. To ana Allah ce innahu kana siddiqan, lalle ya kasance as-siddiqu. Ke sa Allah ce wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim da waɗansu kalmomi, i wannan yayi, i wannan, Allah ce fa atammahunna, duk sai da ya cika su, ba abin da aka ce mishi bai aikata ba. Yasa Allah ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikina shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Aka ce Ibrahim ya kasance al'umma, shi kadai din al'umma ne, jagora, shugaba, abun koyi, saboda yadda dinga gaskata Allah, a bashi umarni ya bi, a bashi. Allah yake cewa wa ja'alna fi zurriyyatihi man nubuwata wal kitaba. Tun daga kan Annabi Ibrahim, duk wani annabi da ya zo jikan shi ne. Sai saka ce mishi Abul anbiya'i, baban annabawa. Jikan shi, jikan shi, har zuwa kan Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, saboda ya bi Allah sau da kafa. Innahu kana siddiqan, lalle ya kasance mai yawan gaskata ubangijin shi, nabiyan, kuma annabi. Bayan an faɗi wannan matsayin nashi da kirari, sai Allah zai fara ba da labari. Idh qala li abihi ya abati, a lokacin da ya ce wa mahaifin shi ya abati, asalin shi ya abi. To idan aka cire ya'ul mutakallim sai aka kawo ta'un, ya abati madadin ya abi. Ai ya mahaifina, ya babana, da girmamawa da tausasawa. Ya san baban shi kafiri ne, bautan gumaka yake, amma yana ya abi. Ne ce ba kai ne bautan gumaka, saboda shi annabin Allah ne, amma duk da haka yana bin baban shi sau da kafa. Ina fata an gane. To babu wani matsayi da zaka samu a duniya na kuɗi ko na mulki ko na boko ko na digiri ka rena mahaifinka, wallahi ka yi hasara. Ina fata an gane. Ka banu, ka lalace, ka taɓe duniya da lahira. Dole ka bi iyayenka duk matsayin da ka kai. Ko sarkin Makka in yana da mahaifi ko mahaifiya, dole ya girmama su. To sai ya ce ya abati, ya babana, lima ta abudu ma la yasma'u, dan me kake bauta abin da baya ji, wala yubsiru, baya gani, wala yughni anka shay'an, kuma baya wadatar da kai komai, kawai gunki ne da kai ka kera shi da hannunka. Yasa wani Balarabe yake cewa bayan ya musulunta a cikin sahabbai, ya ce dukkanin sahabbai kaf babu wanda gunkin shi ya more shi gaban shi. Yace shi kan gunkin shi ya mishi amfani. Yace duk wani wanda ya bauta gunki bai ci amfanin gunkin shi bai ci amfani a ni kan na more. Yace saboda shi gunkin shi na dabino yayi, ya kera gunkin dabino, ya daka dabino, ya zuba zuma, ya kwaba, sai ya gina gunkin shi da shi. Kullum yana addu'a. Ya tashi tafiya sai ya sa shi a cikin jaka. Dama suna yawo da allolinsu. Ya ce yana cikin tafiya guzuri ya yanke mishi, ba abinci ko ba kuɗi. Ya ce sai fito da gunkin shi, ya ajiye shi, ya durƙusa, ya ba shi haƙuri. Ya ce sai ɓalle ƙafa ɗaya. Ya ce ya ci abin shi ya sha ruwa, sai ya ci gaba da tafiya. Dare ba abinci, ya ƙara ba shi haƙuri, ya duk kirarin da zai mishi, ya ɓalle ƙafa ɗaya. Ya ce kan na je inda zan je ne gunki na ya ƙare. Ya ce to in na tuna son ce lalle gunki na ya amfani. To sai ce dan me kake bauta wanda baya ji, baya gani, baya amfanar da kai komai? Sai ya ce mishi ne.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن. إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Ya sake ce mishi, ya abati, ya babana, inni qad ja'ani min al-ilmi, lalle ni fa wani ilimi ya zo mini, malam ya atika, irin wanda kai bai zo maka ba. Wato ina karɓan wahayi daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kai kuma baka da wannan ilimin. Fattabi'ini, don haka ka bi ni, ahadika, zan shiryar da kai, siratan sawiyan, hanya madaidaiciya. Amma wannan hanyar da kake bi akwai matsala a cikinta. Kaga kalmomi na tausasawa, babu rashin kunya a ciki, babu ainihin nuna gadara da isa a matsayin shi na babban annabi. Ya ce haƙiƙa ya babana, wani ilimi ya zo min wanda kai bai zo maka ba. To a wannan gaban shine duk lokacin da mutum yake da wani ilimi, kar a kalli shekarun shi. Ina fata an gane. A ce kai yaran banza, ku rabu da su, ya aka haife su. Ashe ilimi ba yarinta ba ne ba, ilimi karantawa ne. Idan ka shekara 100, dan shekara 20 ya karanta, ka saurare shi. Ke sa ce inni qad ja'ani min al-ilmi. Kuma ka san wannan fa ilimi ka dake wannan abu. Amma idan yaro ya kuɗi ba a mishi wannan abu. Haka da ko ba haka ba? Sai a ce yaro da kuɗi abokin manya. Amma idan ya yi ilimi kuma ya jawo hadisai da suka saba wa al'ada, a ce yaran banza masu sabon addini. Wannan ilimin yara ne. Ya kamata can ma a ce kuɗin yara ne. An gane ko? To shi ne ce ilimi ya zo mini wanda kai bai zo maka ba, lalle babana ka bi ni, zan shirya da ka hanya ma daidaiciya. Ya abati, ya mahaifina, la ta'budu shaytan, kar ka bauta wa shaytan. Inna shaytana kana lirrahmani asiya. Lalle shi shaytan ya kasance dangane da ainihin arrahman, mai rahama shine Allah, asiyan, mai saba mishi ne. Shi shaytan baya bin Allah, don haka kai ma bai kamata ka bi shi ba. Yasa Allah ya ja hankalin duniya gaba ɗaya, ya ce ya bani Adam la ta'budu shaytan, ko kuma alam ahad ilaykum ya bani Adam Allah ta'budu shaytan, ya ku ƴaƴan annabi Adam, ban yi alkawari da ku ba, ko kuma ban wajabta muku ba ta kar ku bauta wa shaytan. To kaga alam ahad ilaykum ya bani Adam, kaga duk duniya kowa kenan, ya ku ƴaƴan annabi Adam, la ta'budu shaytan, kar ku bauta wa shaytan. Shine nan ya ce la ta'budu shaytan, ya babana kar ka bauta wa shaytan. Ya sake ce ya abati, ya mahaifina, inni akhafu, lalle fa ni ina jin tsoron an yi masaka azabu minar Rahman, azaba ta same ka daga ar-rahman. Kaga yana ta amfani da kalmar ar-rahman, ina fata an gane, mai rahama, mai rahama, dan baban shi gane cewa fa Allah yana son shi. Shi Allah da ya ce a bishin rahama ce, Allah da ya ce a mishi da'a rahama ne, ba wai so yake lalle karfa karfa yake wa mutane ba. To shi yasa yake cewa ya kai mahaifina, la ta'budu shaytan, inna shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati inni akhafu, ya babana ni ina jin tsoron an yi masaka azabu minar Rahman, azaba ta shafe ka daga ar-rahman wanda shine Allah, fatakuna lishaytani waliyan, ka kasance waliyi dangane da shaytan, ka zama mabiyin shaytan, ka zama mai ƙaunar shaytan, ka zama majibincin al'amarin shaytan. Wato yana ƙara tabbatar wa babansa cewa bin shaidan babu alkhairi a ciki. Yasa Allah ce in yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan maridan. Ba abin da suke kira face inasan, mataye, wa in yad'una illa shaytanan marida, ba abin da suke kira sai shaidan mai kangare wa Allah, shine marida. Annabi Ibrahim wannan dangane da baban shi kenan, ya kuma mutanen shi gaba ɗaya kaf Ya ƙalubalance su, ya ce da su a wurare daban-daban cikin Alƙur'ani mai girma. Ya kira baban shi ya ce, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Yace ya babana, Azara sunan mahaifin nashi kenan. Akwai maganganu da yawa da ake kawo cewa ba baban shi ba ne, kawun shi ne, babban shi ne, wane ne, a marikin shi ne, duk Qur'ani bai zo da wannan ba. Ina fata an gane, Qur'ani dai ya ce baban shi ne, kuma inda lalle kawun shi ne da Qur'ani ya faɗa. Ina fata an gane. Wannan yana nuna cewa Allah ake bi ba kowa ba a wurin ibada. Ba a bin kowa in dai wurin bauta ne, ba ka bin iyayenka, ba ka bin malamanka, ba ka bin shugabanninka, kana bin me Allah da manzo suka ce. Wannan kuma bai hana ka girmama su, ka musu ladabi da biyayya, kamar yadda muka faɗa jiya. To Annabi Ibrahim ya ƙalubalanci duniya gaba ɗaya wajen cewa kar a bauta wa kowa sai Allah. A ƙarshe da ya ga abun ba zai yiwu ba, sai ce to abin da ya kamata shine gumakan duk ya rusa su. Ya ɗauki gatari ya dinga sare gumaka, sai da ya gama da su gaba ɗaya a cikin wani coci, saura ƙwaya ɗaya kaf, sai ya ɗau gatarin sai ya rataya mishi. Aka zo to, man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Waye kashe gumakan mu, allolin mu? Lalle wannan azzalumi ne. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Aka ce ai akwai wani saurayi, dama mun daina ambaton fa sai ya kai wa gumakan na hari, wani dan kunar bakin wake ne. Suka ce fa'atu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhaduna. To aje a kawo shi, a masa tambayoyi a gaban mutane don kowa ya shaida. A anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Yace a bal fa'alahu kabiruhum hadha. Ta ai babban sunnan ba gashi nan da gatari ba, ai shi ya kashe su ai. Fas'aluhum in kanu yantiquna, a tambaye su mana su yi bayani. Daga nan kowa ya fara zazzara ido, dan ba za su yi magana ba. Da suka rasa abin da za su kace, harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilina. Ya gama da su, suka ce abin da za a kawo a kama shi a kona shi. To kaga ya kure su da hujja, dama idan hujja ta kare sai a tada rigima. Suka ce harriquhu, kawai a kashe shi a kona shi. To amma a nan da ya ce baban shi, ya baba, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, ga amsan da baban ya bashi, sai ya ce da shi ne.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
Anan sai baba ya ce, qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim? Ya ka Annabi Ibrahim, yanzu shin gumakan namu ko allolinmu kake kyama? Aragibun anta an alihati, domin shi kalmar ragiba yakan yi ta'addi da an, yana kuma ta'addi da fi, yana ta'addi da an alifin da nunu. Idan ya yi ta'addi da an, ana nufin kyama. Faman ragiba an sunnati falaysa minni, wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. To shine aragibu anta an alihati ya Ibrahim, yanzu shin gumakan namu kake kyama, allolin namu kake kyama? La in lam tantahi, in har baka bar wannan da'awan naka ba, la arjumannaka, wallahi sai na jefe ka, zan sa a ɗaure ka a ta jifan ka da duwatsu sai ka mutu. Wa hajurni maliyan, ka ƙaurace min har abada, ba ni ba kai. Kamar ya disowning ɗin shi kenan. Ina fata an gane. Ya ce wa hajurni maliyan, har abada ka ƙaurace, ban so da ƙara ganin ka. To kaga baban ya ɗau zafi, ko ba haka ba? Duk ladabin da ya mishi da tausasa kalamai da biyayya da maganganu na kyautatawa, amma sai ce la in lam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliya. In baka kaurace min ba, in baka daina abin da kake ba, na waƙa annabi ne, ana maka wahayi, an baka littafi, a daina bautan gumaka, iyaye da kakanni muna yi, to la arjumannaka, wallahi sai na jife ka. Wa hajurni maliyan, ya ce ka kaurace min. Me ya ce da baban shi?
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Qala salamun alayka, ya ce amincin Allah ya tabbata akan ka ya babana. Salamun alayk, amincin Allah ya tabbata akan ka ya mahaifina.
Ko kalli dan Allah wani irin ladabi. Da baban ya ce zai sa a kashe shi idan bai bar wannan da'awar na musulunci ba, ya masa rashin kunya ko kaɗan? Ƙala salamun alaika, amincin Allah ya tabbata a kanka. Sai ce sa astaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafara a wurin Ubangiji. Ka ji wani ƙari kuma, zan roƙi Allah ya gafarta maka. Sa astaghfiru laka, zan nema maka gafara a wurin Allah, innahu kana bi hafiyan. Sai ya ce da shi ne wa atazilkum.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
To a nan da ya ce da shi zan nema maka gafaran Allah, domin shi Allah ya kasance hafiyan ne wanda yake min alƙawari in dai na roƙe shi zai amsa ni. Kaga yana da yaƙinin in ya roƙa Allah zai karɓa. Ya roƙa ko bai roƙa ba? Ya roƙa. A cikin suratu Ibrahim, cikin suratu Ash-Shu'ara, ya ce rabbi habli hukuman wa alhiqni bis salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Sai ya ce me? Waj'alni min warasati jannatin na'im waghfir li abi innahu kana min ad-dallin wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun illa man ata Allah bi qalbin salim. Kaga sai ce waghfir li abi, ya Allah ka gafarta mahaifina, innahu kana min ad-dallin, babana kasance a cikin batattu, a cikin jahilai. Ki kaga ya nemi Allah ya gafarta baban shi. A cikin suratu Ibrahim ya ce rabbi gifirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Ya Allah ka gafarta mini, ka gafarta wa iyayena. Ina fata an gane. To yayi ta addu'a yana nema mishi gafara, amma ƙarshe Allah ya bar shi, Allah ya hana shi. Sai Allah ce wa ma kana sighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahima la'awwahun halim. Ina fata an gane. Yace Annabi Ibrahim ai bai nema mahaifin shi gafara ba illa an mau'idatin, sai na dan wani lokaci, wa'adaha iyyahu, amma falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi, amma da ya bayyana masa karara baban shi ba zai musulunta ba, ba zai yi imani ba, ya samu wahayi daga Allah, tabarra'a min, sai ya kaurace baban nashi. Ina fata an gane. To shi yasa da wannan ne malamai suke cewa duk mutumin da bai mutu a musulunci ba, haramun ne ka mishi addu'a. Wannan aqida ce ta musulunci, tana alaka da tauhidi. Musamman yan boko mu suna fadawa cikin wannan kuskuren. Idan wanda ba musulmi ba ya rasu, kai duk dabaran da zaka yi, Allah ba da haƙuri, ka shi wani kuma kai abun bai daɗi ba, ka sannun mu fa, sannun mu da haƙuri, duk abin da zaka yi. Ina fata an gane. Kai Allah ba da haƙuri, kuma ya halatta Allah samu cika da imani, sai kai wannan. Ina fata an gane. Ka Allah samu cika, kuma za a ce amin. Ina fata an gane. Yanzu kana addu'an da ni da ku ma Allah sa ku musulunta, duk mu cika da imani. Amma ka mishi addu'a wallahi haramun ne. Wato aqida ce ta tauhidi, yan uwa ku yi haƙuri. Saboda duk wanda ya mutu bai mutu da kalmar shahada ba, ya ta Qur'ani, ya ta manzon Allah, wallahi yayi hasara. Ka gode wa Allah da ya baka wannan abu kyauta, ba dabarar ka ba, iyawanka ba. To kar ka yi wasa da shi. Amma duk wanda bai mutu a musulunci ba, haramun ne a mishi addu'a. Wannan aqida ce Allah ne da annabi suka hana, ba wani malami ne ya hana ba, ba malamin da ya isa ya hana, amma Allah ne ya hana, manzon Allah ne ya hana. Yanzu kafin ka ce ai malaman sun ce ce ne Allah ya ce, Allah ne bai kyauta ba a wurinka, shi da ya halicce mu ya halicce su. Annabin ne bai kyauta ba, shi da Allah ya aiko shi a wurinka. Amma fa ina fata an gane, alaihi salatu wassalam. To sai ce wa a'tazilukum, ya ce zan kaurace muku, wa ma tad'una min dunillah, da abin da kuke kira wanda ba Allah ba, wa da rabbi, zan kira Ubangiji na, saboda ku gumaka kuke bautawa. Yace asa, da sannu, Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, saboda kan na zamo mara arziki dangane da kiran Ubangiji na, dangane da addu'a game da Ubangiji na. Idan na biye muku, ni da ku gaba ɗaya za a taro a lalace. Saboda haka wa a'tazilukum, zan ƙaurace na bar inda kuke.
To wannan yasa Annabi Ibrahim sai ya hijira. Ina fata an gane. Ya bar inda yake. Malamai sun yi maganganu ina wannan abun ya faru. Wasu malamai sun ce ya faru ne a yankin Harran, wanda yankin Harran kuma an yana cikin ƙasan Toki, yana bodan Toki da Iraki. Ina fata an gane. A inda aka haifi Ibn Taymiyya, na manta sunan garin, amma yana wannan yankin Harran. Wasu malamai suka ce abun ya faru ne a cikin ƙasan Iraki a yanzu. A lokacin da ya hijiran wa ta zulkum ɗin nan, ya koma na cikin Falasɗin, a nan ya ci gaba da rayuwa. Amma Annabi Ibrahim ya tafiye tafiye da yawa, ya zo har ɗakin Ka'aba, ba ma ɗaya ba, ba biyu ba, ya shiga Misra, ya yi yawace yawace, ya ji har Damascus a cikin ƙasar Siriya a yanzu. Amma da inda ya rayu har ya koma ga Allah, abun ya faru ne a cikin ainihin ƙasan ainihin Siriya, ina fa a cikin ƙasan Palestine ko kuma Falastinu. Malam sosarami ce nan. Lokaci ya cika? Malam Usman. Na'am. Falamma i'tazalahum.
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا.
Ya ce falamma i'tazalahum, a lokacin da ya ƙaurace musu, wama ya'buduna min dunillah, da abin da suke bauta wanda ba Allah ba, wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub, sai muka masa baiwa, muka masa kyautan na Annabi Ishaqa da Annabi Yaqub. Wa kullan ja'alna nabiyya, kowanne daga ciki mun sanya shi ya zamo annabi. Kaga wata daraja. Bayan ya ƙaurace mahaifin shi, ya ma bar ƙasan, ya koma wata ƙasa daban, Allah sai ce me? Wa habna lahu Ishaqa, sai muka mishi kyautan Annabi Ishaqa, wa Yaquba, da Annabi Yaqub, wa kullan ja'alna nabiyya, dukkan su kuma kowanne daga cikin mun sa ya zama annabi. To wannan gaban tana da muhimmanci ƙwarai da gaske da abin da zai biyo baya. A nan malamai suna da saɓanin cewa da Annabi Ismail da Annabi Ishaqa wa aka fara haifa. Sai wasu malamai suke cewa tun da an ce falamma tazalahum, a lokacin da ya ƙauracewa ‘yan uwan nashi da mutanen shi, ya yi hijira, wa ma ya'buduna min dunillah, da abin da suke bauta wanda ba Allah ba, wa habna lahu Ishaqa, kama aihuwan shi na fari kenan. Allah ce sai muka mishi kyautan Annabi Ishaqa. To amma wannan za mu mai da raddi gobe insha Allah, mu faɗi abin da ya fi ƙarfin dalili dangane da wannan matsalar. Daga nan kuma shiga kissa Annabi Musa a taƙaice da sauran annaba kuma da za su biyo baya. Abin da mu karanta ne dai, Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah mana afuwa.